Assalamu alaikum. Sunana Haruna Garba, wanda aka fi sani da Magic. An haife ni a 1963 a Gombe. Ni ne na biyar a cikin family ɗinmu, wanda na uku, na ɗaya, na biyu, na uku duka mata ne, sai namiji wanda nake binsa, wanda shi ne Manu Garba. Na fara primary school ɗina a Central Primary School Gombe 1971. Na ƙare aji bakwai a 1977. Daga nan na tafi a sakandare ta JSS Bauchi, wanda a lokacin ni kaɗai ne ma ɗan Gombe a cikin makarantan. Bayan na yi shekara ɗaya, to a lokacin duk wani ɗan wasanni da ya taso na a'a su festival su me, za a ga sunana yana ciki, wanda su coaches in Bauchi State sun ga dole ne sai sun neme ni, za a ga sun nemo ni su kai ni zuwa competition ɗin nan. To a sanadiyan haka ne ina neman admission lokacin har na samu admission a remedials kenan a University of Maiduguri. Kafin mu tafi sai aka yi organizing National Agric Games a Jos, wanda su 'yan makarantar sai suka neme ni, na je na buga musu. To bayan na je na buga musu, a gaskiya saboda ficen da na yi a wannan wasannin, principal ɗin ya ce gaskiya shi kawai in zo ni ya bani admission ma a makarantar. So wai kana naka Allah na nasa. Sai iyayena suka ce to ai duka makaranta ne, ka je ka. To a nan sai na tafi a School of Agric, lokacin ana kiranta School of Agric and Animal Husbandry. Na je na karanta General Agric. A taƙaice dai ni manomi ne kenan yanzu. Amma bayan na ƙare a School of Agric ɗin nan, na samu certificate na National Diploma, sai a Gombe Local Government sai suka bani aiki a Agric Department as Assistant Agric Officer, na assisting head of department. Ina nan na fara aiki, ban yi, na yi wata 2. To a lokacin yayana Manu Garba yana buga El Kanemi, sai ya ce mutanen El Kanemi suna neman wasa, kuma sun ce akwai friendly da muka yi da su, sun ce suna buƙatar na zo ni. Na ce a to ya wannan aikin da na fara fa? Ya ce a in zo ni. To na zo ni, na ɗauka za a ce kawai an ɗauke ni ne, sai aka ce ai sai na yi screening. Ya ce, na ce masa to fa ka ji ya ce ba ƙwallon ƙafa ba ne, ni na yarda da kai, ka shiga. Aka samu mu wajen 43 in ba zan manta ba. Aka ɗebo mu daga wurare daban-daban, wanda kuma yawanci manyan 'yan wasa ne. A taƙaice ranar da za a buga, da za a zaɓi Final list na team ɗin El Kanemi. That was 1987 ending kenan. A lokacin aka yi organizing friendly match da ITF na Jos. Governor Aminu, gwamnan Borno, wanda shi ya haɗa, shi ne mai team ɗin El Kanemin nan. Lokacin yana zaune a pavilion da sunayenmu duka wanda muke cikin a fili, shi yake zaɓen wayanda suka yi masa. To a taƙaice dai, a cikin mutane 43 nan, mu uku ne kawai aka ɗauka. Da ni da Nazifi Muhammad wanda yake Kano da Rabiu Kajibola wanda yake Kaduna. Mu uku kawai aka ɗauka a ciki. Daga nan lokacin kuma ya riga ya yi magana da yawancin yaran da suke a team ɗin national team, su Friday Elaho, su Augustine Igbinebaro, team ɗin da suka tafi Morocco 88 Nations Cup ɗin nan, gaba ɗayansu suna team ɗin nan. Aka zo aka haɗa da mu. To ta inda na zo na bar harkan aikin a office kenan, na koma full professionalism na harkan ƙwallon ƙafa. Daga nan ina nan a El Kanemi daga season na 1988, 89, 90, 91, 92, 93, sai mutanen Kano Pillars sai suka zo har gida, suka zo nema na, da ni da yayana Manu Garba da wani yaro shi ma ɗan Gombe, Ali Garba. Daga nan suka neme mu, suka ce lalle ana neman mu a Kano. A lokacin mai gida Salisu Yaro shi da kansa ya taso ya zo, shi ya zo ya ɗauke mu, muka je. Da Allah zai yi kuma sai muka sasanta. Muka to season na 1984 muka je muka buga Kano Pillars dukanmu da shi yayana. Bayan an ƙare season na, I mean na 94, bayan an ƙare season na 94, sai El Kanemi suka sake dawowa, suka ce su fa sai sun dawo da ni. Sai suka sake komowa har suka je har Kano, suka je suka ɗauko ni, na koma Maiduguri. A lokacin shi kuma yayana sai mutanen BCC Lions sai suka zo suka ɗauke shi ya tafi Boko. Ana nan na buga season na 95, sai Julius Berger na Lagos sai kuma suka zo, kuɗin jirgin sama suka turo mu har Maiduguri da wani wakilinsu, suka zo suka ɗauke ni muka tafi. Nan ma muka je muka sasanta. Na zauna a wajen shi ma na yi shekara ɗaya a Lagos da Julius Berger. Daga Julius Berger sai mutanen Coton Sports na Cameroon sai suka gani a wani wasa, su ma sai suka zo su. Nan ma da Allah zai yi sai muka je sai muka sasanta, sai na koma wajen na buga shekara ɗaya. To a wayannan a club club ɗin da nake muku bayani, akwai nasarori da yawa da muka samu. A taƙaice kaga kaman shi El Kanemi tun tana amateur 1, I mean amateur 3 kenan suka na je ni. Daga nan muka hauro da ita zuwa amateur 2, muka hauro da ita zuwa amateur 1, muka hauro da ita zuwa pro 2, muka hauro da ita zuwa premier. Sa'annan a National Challenge Cup Mun ci da El Kanemi kenan. Don saboda a gaskiya a lokacin El Kanemi ita ne kaman yadda ka san team ɗin Najeriya, yawancin 'yan ƙwallon team ɗin Najeriya duk a wajen suke. Don saboda abubuwan da Gwamna Abdulmumin Aminu yake bayarwa. Aka zo za a baka loan ɗin mota, za a baka loan ɗin kuɗin loan ɗin gida duka. So sai ya zamana kowa interest ɗinsa ya je El Kanemi. To bayan nan an ce harkan ƙwallon ƙafa dama ba kullum ba ne za ka yi nasara. Wato zuwan mu Kano Pillars sai aka ɗan samu ɗan setback wanda a wannan year ɗin ba mu yi nasara ba, sai muka tafi relegation. To na ga su mutanen Pillars suka ce gaskiya su za su sake riƙe team ɗin nan. Na ce gaskiya ni kuma ba zan iya zama. Shi yasa abin da ya ƙarfafa komawa na El Kanemi kenan. Bayan na koma El Kanemi da na zo Julius Berger, muka zo muka sake cin Challenge Cup da su. Haka zuwa na Coton Sports na Cameroon, mu muka ci league ɗin Kamaru da su. Bayan nan sai na ga shekaru sun fara tafiya, ya kamata in dawo gida. Sai na dawo a Gombe United kuma, inda mu muka fara laying foundation ɗin team ɗin. Na dawo a 1998, na buga 98, na buga 99 season. Sannan sai na ce kai, ba ciwo ba komai ba, na ce ya isa haka. Yanzu kuma bari in koma harkan office. Kowane ɗan adam yana da burin aure a rayuwa. To a garin haka dai Allah ya haɗa ni da matata wanda muka yi aure a 2001. Bayan mun yi aure, Allah ya azurta mu da 'ya'ya. Na farko mun samu Abdullahi a 2002, bayan shekara ɗaya da yin aure kenan. Bayan wannan kuma Allah ya sake bani ɗa namiji wanda muke kiransa Usman, shi kuma 2000 da a ɗari a 2004. Bayan haka kuma Allah ya sake bani 'ya ta mace a 2007. Sa'an nan na huɗu kuma da Allah ya bani shine Muhammad Hafiz a 2011. To 'ya'ya huɗu Allah ya bani su kuma suna nan suna raye.
Gaskiya idan sun tafi away, muna shiga yanayi na rashin jin daɗi a cikin gidan nan. Lokacin da baya nan ba ma jin daɗi. Ya saba mana walwala a cikin gida da wasa da dariya da duk wani abin da muke buƙata. Gaskiya yakan yi ƙoƙari ya mana iya daidai bakin gwargwadon shi. Baya son ya ga iyalansa a cikin wani hali wanda bai fi ƙarfin shi ba. Yana iyakacin ƙoƙarin shi.